Nisiful Hayat kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Kiran asuba da ya ji ya sa ya kwantar da ita, ya tashi ya yi bayi. Wanka ya haɗa da ruwan zafi ya fito. Kunna wutan ɗakin ya ga yadda idanunta suka kumbura. Murmushi ya yi, ƙaraso ya yaye bargon ɗaukar ta yana kallon gadon, ganin no need to change the bed spring don babu blood stain. Dama tun a school ya yi not all virgin jini ke fitowa a first night time. A ruwan haka ya sa ta buɗe ido ta sakin mai kuka sosai. Rungume ta yi cike da so ya ce, "I'm so sorry, baby na. Please, it's not my fault. Wannan weapon ɗina ne in between my leg." Ya miƙe haka, "But not to worry. Yau da night zaki bata hukunci ko?" Kin kallon shi tayi saboda kunyan shi da take ji. Da taimakon shi ta yi wankan tsarki ya fito da ita, sai da ya shirya ta ya bata tea mai kauri da paracetamol, sannan ya sa jallabiya ya fita masallaci. Da daddare bayan sun gama dinner, ɗaukan ta Abid ya nufi part ɗin shi da ita, don ya ce yanzu a can za ta dinga kwana. Kwantar da ita ya akan gado, ya janyo ta ya fara kai mata kisses. Jin ya fara ƙetare wani ya sa ta saurin riƙe hannun shi. "Husby, ka bar ni, wallahi ban warke ba. Zafi nake ji a gurin har yanzu, please ka bar ni." Ƙara rungume ta yi. "My pretty, dole sai kin daure kin yi haƙuri da mijin naki, domin ni mabuƙaci ne. Ki yi haƙuri kin ji." Ba yadda ta iya sai da ya biya buƙatan shi. Da ƙyar wani wahalallen bacci ya ɗauke Zara. Shi ko rungume ta yi tsam kamar za a ƙwace mishi ita. Yana sa mata albarka, yana jin santa na penetrating into his heart. Ji yake kamar bai taɓa sanin mace ba don daɗin Zara na daban ne. Ɓangaren su Adil ko extra kulawa yake ba Aisha na musamman. He pity her don ganin yadda ta koma ko tafiya ba ta iya yi, don ba kaɗan ta jiki ba, ga kuma ɗinki a jikinta. Hakan ya sa ya bar ta, bai sake takura mata ba, yana dai ba ta kulawa sosai. Abid kam a cikin sati 2 Zara ta jigatu, ta wahala, har ta fara sabawa da abin, domin Abid ba ƙaramin jarababbe ba ne. Hakan ya sa ba ta hana shi kanta, don ta fahimci dalilin da ya sa ya yi mu'amala da Jamima a baya kenan, saboda yana da sha'awa mai yawa. Hakan ya sa ba ta mishi musu, don tana gudun ta jefa shi a halaka. A hankali ita ma ta fara sabawa da abin. Satin su 3 a Bauchi kowa ya koma gurin aikin shi. Aisha ta ci kuka da za su rabu da 'yar uwarta, wadda ita ma Zara haka, tare da Amira suka koma US. Shiga bedroom ɗinta yayi tana kwance, fuskarta a waje, tana baccinta peacefully. Kana ganin ta kasan baccin ya shige ta sosai, don akwai gajiyan journey ɗin. Ta yi nisa ta saka kayan baccin, alamun ta yi wanka kafin ta kwanta. Ta sanya baby pink half gown da yake nan cotton. Ɗan murmushi ya matso da kanshi kusa da fuskarta sosai, ganin in tana bacci ma ta fi kyau. Fuskar ta yayi fayau, knit ɗin da ta saka a kai ya zame ƙasa, hakan ya bayyanar da dark hair ɗinta. Kiss ya saka mata a kumatu. Murya can ƙasa ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, sleeping beauty." Ya magana yana jan bargon yana shigewa ciki, yana goga kafar shi a hankali a jikin nata. Ya kira sunanta, "Cutie." Ya kira sunan yana jan lip ɗinta. A hankali ta buɗe idanunta ta yi cikin bacci ta kalle jin ana sha mata lip. Light kiss ya mata a lip ɗin ya ce, "Wake up, mijinki na buƙatar ki sosai, yana son a bashi haƙƙin shi. Na san kin warke yanzu, a ji tausayin marayan Allah." Maƙe mai kafaɗa ta yi cikin bacci ta ce, "I'm sleepy." Hawa kanta yayi da sauri ba tare da ya saki mata nauyin shi ba. Forehead ɗin shi ya ɗaura akan nata yana kallon ta a sanyaye kamar yadda take kallon shi, da idanunta da ke cike da bacci, amma tana kallon shi with so much love and affection. Hannunta ya kama ya ɗaura akan chest ɗin shi yana kallon ta. Murya can ƙasa ya ce, "Look into my eyes, Cutie. Zaki ga tsantsan sanki. I love for the first time in my dream. I love you, my Shatu." Yadda ya magana a tausashe yana gaya mata kalaman daidai har cikin zuciyarta suke tsagawa suke shiga. Bata san lokacin da ta gyaɗa mai kai ba. Baccin na warwarewa tas daga idanunta. Lumshe ido.
Sannan ta buɗe cikin siriruwar murya ta irin na wanda ya yi bacci nan ya tashi ta ce, "You are my destiny, my Adil. I love you till eternity and I promise to be with you for every." Limshe ido ya yi, kalamanta na penetrating into his heart, suna melting heart ɗin nashi. Ɗaura hannun shi yayi kan nata da ke kan ƙirjin shi yana kallon ta. Cikin ƙara saukar da murya da wani irin low call voice ta ce, "I love you, I love you so much. You are my best friend. Kai ne first person in my life that I was first love. You are my best friend, best human being on earth and my best husband in home. I find comfort and I see reflection of me in you. I love you. Kaji Adil ɗina?" Rungume ta yi da sauri, ya cusa kanshi a wuyanta, ya kankame ta sosai kamar zai saka ta a jikin shi. In ya tsaya kallonta ya san definitely he will cry. Aisha is the best thing that was ever happened to his life. Rungume shi ta yi sosai, ta sa hannunta a hankali tana shafa bayan shi, tana shakan haɗaɗɗen ƙanshin da ke neman zautar da ita. Hankali ta ɗago kanshi, grabbing lip ɗinta ta yi da sauri, yana sha kamar zai cinye su, yana nishi, ƙirjin shi na rawa. So yake kawai ya cinye Aisha duka ko ya ji sauƙin son da yake mata. Ganin yadda yake yi yasa ya mugun bata tausayi. A hankali ta shiga kissing nashi back, tana mayar mai da martani, tana shafa bayan shi har zuwa ƙeyan shi. Sosai yake feeling yadda take shafa shi. Tashi yayi daga kan jikinta, ya ɗaga ta zaune, jikin shi na rawa sosai. Ya tattare rigar ta, ya ja sama, ya cire mata yayar, ya miƙa hannun shi ya kashe bedside lamp ɗin, sannan ya kwantar da ita back. A hankali sosai jikinta ya fara rawa, za ta yi magana ya kama nonon ɗinta yana wasa da su, kafin a hankali ya saka bakin ta, ya sauko da kansa, ya sanya bakin shi kan nononta. Ihu ta yi, jikinta ya ɗau rawa, don yanzu ko kaɗan ba a hankali yake mata ba, da zafi zafi yake mata, kamar wani irin wutan son ta ke cin shi. Yana murza nononta, cikin shi na murɗa mai. Hankali ya ja bakin shi daga nonon zuwa har cikinta, yana kissing ko ina kafin unexpectedly ya fara bata heading. Ihu ta yi sosai don she never expected such. Dan murmushi ya ɗago kanshi ya kalle ta ya ce, "2-1 yarinya, ban riga na fara komai ba." Ya magana yana komar da kanshi wajen shi. Smell damn good wurin, gata so fucking clean. Hankali yake motsa harshen shi a wurin. Rawa jikinta ya fara kamar wata mazari, ta riƙe bedsheet gam tana nishi don Adil na neman kashe ta. Har wani zuƙo hole ɗin yake yana hura iska a wurin. "My Adil, please stop," ta faɗa muryarta na breaking sosai, jikinta kamar zai fashe. Fashewa ta yi da kuka sosai, ta ƙara damƙe zanin gadon da ta ƙwala ma ummin su kira, "Ummi!" Ganin she totally out of her sense, bata ma san me take yi ba, yasa ya tashi a hankali ya shiga tsakanin ƙafarta yana karanto addu'a, ya kai abin saitin wajen. A haukace, jikin shi na rawa sosai. He just want to feel inside. Zafin da ta ji yasa ta ƙara fashewa da kuka sosai, ta ce, "It's painful, dan Allah ka daina." Maƙe mata kafaɗa yayi a shagwaɓe, jikin shi na rawa sosai, ya ƙara dannawa ciki ya ce, "Wayyo mami na." Riƙe shi ta gam tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya riƙe gam don ya gama fita daga hayyacin shi. Da ƙarfin bala'i ya ɗage ya danna kan ciki, kan ya ɗan shiga. Ɗumin da ya ji ciki ya sa ya ji brain ɗin shi na dancing. Ya ɗaga ya ƙara turawa ciki, ji yake kamar zai mutu. This hole here tasting better than any abu mai daɗi da ya taɓa ji a duniyan nan. Jin yadda take kuka kamar za ta tsaga gidan ya sa ya haɗa bakin shi da nata, yana ƙara buɗe ƙafarta da nashi, ya sake thrusting in ya shiga ciki a bit again, don yanzu duka ground ɗin shi was able to enter inside da rami da kaɗan daga cikin shi. Da ƙyar ji yayi hole ɗin ya matse shi gam gam, gashi so warm kaman ya saka a cikin oven. Matse ƙirjinta yayi da ƙarfi, da ƙarfin bala'i ya ɗan koma baya kaɗan, ya ƙara bugawa ciki a haukace. "Wayyo!" Kasa daurewa ya saki kuka yana growling, ya ruɗe iya ruɗewa, yana jan baki baya Baya ya ƙara bugawa ciki da ƙarfi. "You are going to forget your name after I am going to fucking you turn kuti. Wash, kina da daɗi." Remaining nata ya fara kamar sabon mahaukaci. Tun tana kuka tana dukan shi har ta daina. Allah kaɗai ya san pain ɗin da she going through, dan komai yayi zafi take ji, shi ko daɗi yake ji da bai taɓa ji ba a rayuwar shi. Ko kaɗai bai jin komai jikin shi da komai a just feeling abin nan da yake yi nashi. Sai wuraren 3:30 yayi exploding, ya rungume ta gam gam yana numfashi kamar wanda ya je filin yaƙi. Ajiyar zuciya ya fara saukewa yana ƙara matse ta. Limshe ido ta yi, hawaye na zuba daga idanunta. "I'm sorry, Kuti." Hawaye ne ya dinga zuba daga idanunta. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta, gurin sai zafi yake mata. Buɗe ido ta yi ta ga Adil kwance a jikinta, nononta na cikin bakin shi. Baya baya ta fara yi tana so ta zara nonon daga bakin shi. Ƙara cafkewa yana tauna kan. "Wash," ta furta da sauri. A hankali ya buɗe idon shi, domin dama ba bacci yake ba. Ya zuba mata ido. Wayan shi ne ya fara ringing. Ganin mami ne yasa ya cire bakin shi daga nonon da sauri ya picking tare da kaiwa kunnen shi. "Good morning, mami mu. Ina Aisha Dil?" Ido ya zuba mata kafin a hankali ya ɗaura hannun shi kan nonon ya matsa ya matsa yana limshe ido tsabagen shegen daɗin da yake ji. Ƙasa ƙasa ta ce, "Wash, ya Adil, ka bar ni haka da zafi." Haɗe bakin shi da nata da sauri don kar da mami ta ji. A hankali ya saki bakin cikin ina ya ce, "Mami tana bacci." Katsewar mami ta yi tana murmushi don ta ji komai. Ta ce, "Ja'iran yara, na san su Aisha na haƙuri da ku." Limshe idanu ya, "Baby, I need you." Kamar za ta saki kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi abin da zafi, ba na so." "Ai a haka zaki saba." Duk irin magiyan da ta mishi amma ya nuna bai ji ba. Hakan ya sa ta biye mishi. Ya zo sai trusting ta damƙe ƙugun shi. "Please, kar kai min irin wannan abin, kaji?" Limshe ido yayi. Wani abu ta dinga sawa kana fitowa yana min zafi sosai, kar ka yi, kaji? Lip ɗinta ya kamo yana ya fara sha, ya fara tura abin. Kau da duk wani zafi ta gefe ta fara sambatun daɗi dan ta fara jin daɗin abin. Sun fi ƙarfin 3 hours abu ɗaya. Miƙewa tsaye a hankali yana kallon yadda duk ya ɓata jikin shi. Kicin ya shiga, within 5 minutes ya haɗa kofi yana murmushi. Shi kaɗai ya zuba kofi ya zuba honey a ciki, ya saka spoon ya juya, sannan ya koma ya zauna kusa da ita yana murmushi yana bata tana sipping hot coffee a hankali a baki yana tuna was just happy yanzu nan yana smiling. He can't believe Aisha shine did all that to him. Alhamdulillah, she just the luckiest man on earth da ya samu Aisha a matsayin mata. The girl is just too perfect. A hankali ya ce, "You are in for good, Kuti." Bata ce mishi komai ba har ta shanye kofi ɗin tas nan nan dan yunwa take ji sosai. Wani sabon energy ya ji ya zo mai, shi kaɗai ya san me yake sakawa. A hankali ya miƙe tsaye ya ɗau mug ɗin da ƙyar ya yi hanyar kicin kamar bai jin yunwa. Zuwa ya buɗe ƙofa ya je ajiye cup ɗin, ya fito falo ya kulle ƙofa don Amira ta tafi school. Sannan ya kashe wutan falon ya yi hanyar bedroom ɗinta yana murmushi sosai. Buɗe ƙofa a hankali ya shiga ciki. A kashe ga wutan ɗakin da ɗan sanyin AC, sai uban ƙamshi ɗakin yake mai sanyaya rai. Mai da ƙofar ya rufe ya ƙarasa cikin ɗakin ba tare da ya yi making wani having sound ba. Ya buɗe ƙofar bedroom ɗin, wanka ya yo sannan ya fito daga bayin ɗaure da ɗan ƙaramin towel a waist ɗin shi, looking stronger than ever. Ya ƙarasa gaban mirror ya feshe kanshi da mayun turarurrukan nan nashi masu ƙamshi mai shegen daɗi. Sannan ya nufi bedroom ɗin shi. Tana kwance akan bed ɗaure da towel, ta lumshe ido da alama ita ma wanka ta fito. Zara towel ɗin jikin shi ya ijiye saman stool ya hau kan gadon. Aisha ta ci bakar wuya don ranar a tsakiyanta Adil ya yi ta yi kuka har ta gaji bai ƙyale ta ba don so yake ta saba da abin. Sai wajen la'asar sannan ya bar ta da ƙyar tana tafiyan tatata ta shiga bayi. Sam ya ƙi yarda ya taɓa ta, haushin shi take ji sosai. Haushin ta ne ya kama shi. Kicin ya je ya soya mata kwai da plantain da indomie. Sai da ta yi azahar da la'asar, domin ko azahar bai bar ta ta yi ba. Da ƙyar ya samu ta ci abincin, sai kuka take yi tana ci ta fara kwarara amai. Tausayinta ne duk ya kama shi, don haka ya ɗaga waya ya kira doctor.
Bayan watanni 3 sosai dukansu suke baiwa junansu kulawa, ko kaɗan basa son ɓacin ran junansu. Zaune take gaban mirror, fitowanta kenan daga wanka. Ta yi wani mugun ƙiba da haske, ta yi kyau abinta. Abid ne turo ƙofa ya shigo ɗauke da manyan ledoji na chocolate. Ta cikin madubin take mai wani irin kallo mai ƙunshe da tsantsan so har ya ƙaraso kan stool ya dire chocolate ɗin. A hankali ya ƙarasa ya ɗaura kanshi akan kafaɗan Zara yana hura mata kunne. Cikin wani sexy voice ya ce, "Pretty na, kwana biyu sai kyau kike ƙarawa, me sirrin ne?" Juyowa ta yi suka fuskanci juna tare da sakin murmushi, sannan saman cutie smiling ɗin nata ta ce, "Kai ne sirrin." Haɗe bakinsu ta yi guri ɗaya ta shiga tsotson soft lip ɗin shi.